To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So Allah ya ƙara mana lafiya da kuma nisan kwana. To darasin mu na yau za mu yi darasi ne na continuing wancan, kuma mun kawo muku sabon plugin. So duk lokacin da muka samu wani sabon plugin da kuma wata idea mai citta, za mu rinƙa kawo muku ita a darasi by darasi. In kun duba, za mu ga duk wanda muka yi amfani da su, irin su keys da kuma citrus nan da dai sauransu wanda muka yi amfani da su, suna dai da yawa dai. To amma wa'insu plugin ɗin dai ba an gaya ma yadda ake amfani da su ba, gaskiya ba lallai ne ka iya amfani da su ba. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga mu je mu ɗauko wato ko wani sabon plugin wanda muka kawo muku shi. Wani irin wannan plugin ne? Shi plugin ɗin kamar zai baka melody ne kawai, iya kara ɗaya za ka sa. Kamar misali in ka je gun wannan piano ɗin nan, kana sa shi kawai ja za ka shi zai caccanja ma wa'insu abubuwa, caccanja ma wa'insu abubuwa. So wannan kenan. Shi sa zaka ga kuma kamar yana da bambanci tsakanin wa'incan melody, waɗancan piano ɗin. In ka duba daga nan, in ka yi, bari mu refresh, okay, bari mu refresh ko kuma, okay, bari mu refresh. In ka duba za ka gan shi, gashi nan, transistor bass. Wannan transistor bass ɗin, in kai click ɗinsa, za ka ga ya zo maka. So shi in ka duba, in ka lura da kyau, za ka ga shi ba shi da piano. Bari in rage shi saboda ka rinƙa ganin sa sosai. In ka duba da kyau, za ka ga shi ba shi da piano a ƙasa, ba shi da piano a ƙasa, kawai wannan abun ne da shi. In ka duba, za ka ga wannan abun ne da shi, gashi nan, gida ɗaya, gida biyu, gida uku. So yanzu misali da za ka yi selecting ɗin wannan nan gurin, ka danna pianon ka, ka ji, bara ka ji me zai ce ma, ka ji abin da zai yi. So wannan Q muka danne, inda za mu danne W, kawai iya danne W ɗin muka key ɗin, kawai keyboard ɗin muka danne guda ɗaya kawai yake bada wannan sound ɗin. In ka duba. So wannan kenan. So in ka riga kai selecting ɗin shi, za ka iya cancel. In kai cancel, za ka gan shi gashi nan, ka gan shi, transistor bass. So wannan transistor ɗin nan, bass ɗin nan, in ka shiga piano roll ɗinsa, za ga yayi bambanci da wancan piano ɗin da kake shiga. Misali in muka danna right click muka shiga piano roll, za ka ga shi wannan ba piano bane ba, wa'insu abubuwa ne za ka ga gasu nan kala kala. In ka danna, ka gani. So a yanzu misali za mu zaɓi wani mai citta mu sa shi. Kamar misali bari mu nemo wanda za mu nemo. Okay, right click, mu nemo. Ok, bari mu sa wannan na 69 happy kenan. Za mu click ɗinsa kawai. So in ka sa shi, su kaji abin da zai ta baka kenan. Kaga wannan ya ɗan rage ma waɗansu ayyuka wanda kake da buƙatar su, zaka ji ya ɗan rage ma waɗansu ayyuka. So wannan kenan. So yanzu zan iya fita, za ka gan shi a nan gurin. So amma in ka duba za ka gani, ka dinga sa shi daga kan number 1 zuwa kan number 3. Ka dinga sa shi, kada ka sa shi zuwa number 2. Ta yiwuwa ka ce za ka sa shi zuwa nan gurin. Ba zan baka shawara ka sa shi zuwa nan gurin ba. Za ka ji kamar yana baka, amma dai shawara da zan baka, ka ringa kai shi zuwa number ta 3, sai ka yi cancel. In kai cancel, ba ka ji abin da ya baka. So a yanzu misali za mu sa kick. Shiga part, muka shiga part, mu shiga drums. Duk na FL Studio ne, yasa muke amfani da kayan FL Studio. Kai tafiya ne. Yau bari mu sa wannan. Mu nemo su ne, bari mu je mu nemo su ne. Ok, bari mu sa wannan su ne, su ne ɗin. Bari mu sa su ne guda biyu. Mun sa su ne biyu. Ok, bari mu sa tam. Ok, wannan tamfan ya yi yawa, bari in sa shi a 20.
Wannan ya bani cuta sosai. So in ka duba za ka ji abin da ya baka. So rage wannan, bari nemo hi-hat, in sa hi-hat. Bari in sa hi-hat, right click, in sa shi a step 22. In kai play za ka ji abin da muka yi wannan kenan. So a wannan kenan. So okay, number 4 ne wannan, wannan kuma number 5. In baka san yadda zaka yi wannan abun ba, kana so ka sa, zaka yi danna right click. In ka danna right click, zaka ga yadda aka sa wannan type in value ɗin, sai ka danna, sai ka sa shi a number 6 ko 7 ko 8 wanda kake da buƙata. Misali 6, sai ka danna OK, zaka ga ya baka 6 a nan. Ko kuma a'a, number 5 zaka danna, sai ka shiga ka danna number 5. Kana danna number 5 zaka ga wato in ka danna OK zaka ga ya baka number 5. Wannan wata idea ce, maimakon ka tsaya kana ganin abin da nake a nan gurin, ina amfani da mouse yana bacewa in yi sama da shi ko ƙasa, in ni double click a nan in yi sama da shi ko ƙasa, zaka ga wani zubin kana so ka saita shi a number na ɗaya, amma kuma sai ga yana wucewa in ka tura ya sama. So in baka son wannan abin, zaka danna right click. Ka danna right click, zaka ga inda aka sa type in value ɗin, sai ka danna. Kana danna sai ka zaɓi wani value ɗin da kake da buƙata. So wato ko yanzu number 5 ɗin nan, wannan nan shine za mu ƙara gyarawa yanzu. Na gaya muku yadda ake gyarawa. In dai kai selecting ɗin shi a number 5, wannan yana number 5, za ka iya zuwa kai seti. Ba haka ba ne ba, kai seti, ƙarin yayi yawa. Zan ɗan ɗaure shi. Saboda ya dinga daɗin ji. Kyau. Zan yi play ɗin wannan kuma. Number 4 ne. Okay. Zan saita shi sabida ya rinƙa bani abin da nake da buƙata. Ɗazu ba a kan shi ne sai in zo kan number 5, shi kuma number 3 shi nan, shi ma zan yi amfani da EQ. Da kyau. A wato ko wannan kenan. In na saita wannan, zan iya kunna kuma abu na haka. Yana number 1, shi kuma zan iya rage shi. Zan iya danna right click, shi ma dan sa mai EQ ɗin nan. Da kyau, a wannan kenan. Zan kuma dawo nan piano roll, ina so in sassaita su a nan gurin. Bayan mun yi wannan darasin, akwai abin da nake so in nuna muku. Misali, zan danna nan waɗannan abubuwan mai da su su kasance ɗai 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 ɗai, sai in yi danna shift in copy ɗin su, in zo in sa su a nan gurin. Zan zo in play ɗinsu a nan. Control B, Control B, Control B. So a wannan kenan. Sannan kuma zan iya danna daga nan gurin in danna plus. In na danna plus nan zai bani number 6 kamar ya bani a nan gurin. Yanzu misali inda zamu danna cancel a nan gurin, za ku ga wannan ya bada number 6. Yanzu number 6 ɗin nan zan ɗauko shi in sa shi a nan, empty kenan. Kaga ya bani empty kenan. Shi ma zan iya zuwa in je in ɗauko plus, in je in ɗauko transistor ɗin nan. In na ɗauko transistor bus ɗin nan, sai in zo in yi cancel ɗinsa, in shiga piano roll, in zaɓo Ok, bari in ɗauko wannan. So akwai dalilin da yasa na sa wannan abun a nan gurin. Dalilin da yasa na sa shi kuwa, zan gaya muku dalilin. Ok, wannan bari in ƙara, wayansu suna kai shi number 5, amma ni ban. So a dalilin da yasa na kawo wannan abin zan nuna muku. Kamar misali, akwai wani abu da ake amfani da shi kamar ya tafi cas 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 cas, tafi ƙarshen kiɗa ka ji ya ƙure tukunna hidima da tashi. So irin wannan abin za mu yi amfani da shi. A yanzu zan cire dima, misali in cire dima. So yanzu yanda ake sa shi daman shine zan nuna muku yanzu. Misali, za mu plus number 7, mu ɗauko number 7 ɗin mu sata a nan empty kenan. In muka sata a nan, za mu zoom ɗinta daga nan zuwa nan gurin, sai mu zo mu yi amfani da wannan part ɗin, sai mu dubo a snare. A wayansu suna sa snare. Ok, bari mu sa wannan. Misali, in ka duba, za ka sa shi a farko, za ka sa shi a fill, ka sa shi a fill fufu, sa shi a, ka gani daga nan gurin kuma sai ka zo ka sa shi a fufu gabaki ɗaya har step na da. So daga nan gurin kuma sai ka sa shi a step. Ka gani step, in ka duba za ka gani ya ƙaru. Misali, ka ga daga nan gurin wannan ɗaya, biyu, uku, huɗu. So in ka sa shi zai ƙara baka wani gida haka. So wannan gidan sai ka ƙara danna, ka ƙara sa shi a step, za ka ga ya baka wannan. So daga nan gurin kuma in kai haka za ka ga ya baka gida. So daga kan nan gurin da ya ƙara baka gida, daga kan nan gurin da ya ƙara baka gida, za ka sa shi kuma ka ringa tsallake layi ɗaiɗai, layi ɗaiɗai za ka ringa tsallakewa, layi ɗaiɗai za ka ringa tsallakewa, layi ɗaiɗai, layi ɗaiɗai, ya tsallake guda ɗaiɗai za ka ringa tsallakewa. So in ka zo nan gurin kuma ya ƙara baka gida, so yanzu kuma ba layi ɗaiɗai za ka tsallake ba, kawai za ka sassaka su ne gabaki ɗaya har zuwa nan. In ka duba za ka gani. So a wannan kenan. So shi kuma wannan ɗin gaskiya ana ɗan yin setting ɗinsa. A misali, tun da ka riga ka gama seta shi, za ka zo daga kan nan gurin ka mai number. Muna da number 6, za mu danna mu sa number 6. Muna da number 6, mu danna OK. Muna da number 7, wannan shine number 7. Number 7, mun danna number 7, mun danna OK. So wannan kenan. So shi yanzu za mu shiga number 7. Ka gan shi nan, number 7, ka gan shi? In muka cire shi, za ka ji ya daina bugawa. So wannan ɗin daga kan nan gurin za ka yi right click, ka sa shi a clip. Kaga clip ɗin nan, kai creating nan, kai creating na clip ɗin shi. In kai creating na clip ɗin shi, ka duba da kyau kafin mu daina creating na clip, za ka ga a misali, bari mu cancel ɗin wannan. Ka duba za ka ga ƙasan shi babu komai nan gurin. So in muka danna right click akan nan gurin, muka creating na clip, ka duba daga kan nan ƙasa za ka ga wani abu ya zo. Muna danna wannan abun, za ka ga wannan abu ya zo a nan gurin. Misali, bari mu danna. Ka duba da kyau, akan wannan number za ka sa kan wannan abun mai ƙaro volume da ragewa, sai ka danna right click. In ka danna right click, sai ka danna clip. Kana danna clip, za ka ga wannan clip ɗin ya zo a nan gurin. Sai ka danna wato ko cancel shi, sai ka zo kai control ɗin clip ɗin. To yanzu clip ɗin nan an kai control ɗinsa, bari nuna ma me amfanin sa. Misali, wannan mun dawo da shi ƙasa. So wannan kuma za mu yi da shi ta sama haka kenan. So a wannan clip ɗin da muka saita shi a haka, volume ɗin ne zai ɗago, ya ɗago, ya ɗago, ya ɗago, ya ɗago a hankula. Yanzu misali, da za mu dawo kan wannan, bari mu ɗan ja da shi sama saboda ku rinƙa gani. Wannan shine clip ɗin. Mu fito da wannan da kyau. So ku rinƙa lura da wannan abun da kuma wannan volume ɗin.
Za ku ga abin da zai bayar. Gani? So in ka duba za ka gani lokacin da yana ta farko, lokacin da yana ta farko ni ba ni nake ɗago shi ba, amma saboda ban yi amfani da clip ɗin nan shine yake ɗago shi, yake ɗago shi, yake ɗago wannan abin da muke amfani, tis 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 ya tafi da shi, za ku ji. So a wannan kenan. Kai ma za ka iya amfani da clip, kuma za ka iya amfani da shi akan kowane abu in ka sa. Misali in shi ma wannan misali gashi nan, wannan mai ƙara nan gashi, za ka ji shi gashi. So shi ma za ka iya sa mai clip a wannan ba na farko ba, wannan tidin tirin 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 ɗin number 7 ne, ka gan shi nan shine yawa shine. Sai ka danna right click, ka danna right click, ka yi selection din shi ma clip, shi ma za ka ga clip ɗinsa, ga clip ɗinsa nan. So za ka iya jawo da clip ɗinsa ƙasa misali. Da kyau. So a wannan kenan. Bayan ka gama setawa, yanzu kuma za mu je mu nemo wani scene ɗin. Ok, bari mu sa wannan mu ji. Amma shi gaskiya za mu ɗan yi zooming ɗinsa. Za mu danna nan gurin, mu danna channel setting, sai mu sa shi a reverse. Muka sa shi a reverse zai ba mu ya juya. So in muka yi zooming sosai daga nan gurin, muka yi zooming, za mu ga in muka ɗauko shi baya ba mu seti akan kan nan gurin. So za mu danna nan gurin mu sa shi a nan ɗin nan, sai mu dawo da shi ya seti da wato ko ainihin wannan number ɗin ya seti a cikin nan gurin. So wannan ya yi ƙara da yawa. Zan shiga in yi setin sa misali daga kan nan gurin ne zan shiga. Zan rage, da farko zan rage shi ma. Zan sa wani shoot haka kamar misali, shi ma zan iya amfani da shoot shoot. Ok, bari in yi amfani da wannan mu ji. An kawo shi nan, shi ma sai mu yi reverse ɗinsa, mu danna reverse daga yana kallon nan ya dawo nan, yana kallon nan gurin misali. Ok, wannan bai mun daɗi ba. So shoot shoot shoot, right click, reverse of nan suna zan yi ba suna zan mai ba, a bari in mai reverse, danna reverse, za ga ya koma yana kallon gefe. Yawa yawa, da kyau. Ya bani abin da nake so. Idan na play, So da kyau kenan. A wannan shi ma zan yi play ɗinsa. A wannan ya ɗan yi ƙara da yawa, bari in ɗan rage shi shoot ɗin nan. Channel nan volume zan ɗan rage shi ta nan.
So da kyau, wannan kenan. A wannan shine darasinmu na clip clip nan. Yana zaka sa wannan clip clip ɗin ka daɗo volume, zaka ji volume ɗin yana tashi a hankula a hankula. Sannan kuma da yanda zaka sa wannan zai ƙarshe haka. So wannan shine almuhim na darasinmu. Sannan kuma da kuma a transistor da muke amfani da shi, transistor bus nan da muke amfani da shi. Wannan shine takaitaccen darasinmu na yau kenan. Don haka idan wannan darasin ya burge ka, sai ka a wato ko ainihin danna mana subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa. Daga zarar mun sa sabon bidiyo za ka samu damar gani. Sannan kuma idan kana da wata tambaya, za ka iya mana tambaya, mu kuma daga mun gani sai mu baka amsa. Ina tunanin idan muna kawo ɗan abu kaɗan haka, muna kawo su, muna kawo su, so za ka ɗan amfana da koma yaya ne. Ina tunanin ba wai muna yin kiɗa ne saboda ya daɗi ba, ku fahimta. Idan muna darasi, ba muna kiɗa ne saboda ya daɗi ba, a'a, muna yin kiɗan ne saboda ka ƙaru da wani abin. Ina tunanin su da yawa mutane sai su ta tunanin za mu yi kiɗa ne. A'a, mu ba kiɗa muke ba, darasi muke yi. Muna muku wannan kiɗan ne sabida ba wai dole sai mun yi full kiɗa ba, a'a, za mu yi ma kiɗa ne sabida ka koyi wani darasi a cikin wannan kiɗan da muke yi. Wannan shine kawai muhim da na kiɗan da muke yi. Za ku ga muna sa wa'insu abubuwa, muna ƙara wa'insu abubuwa a hankula hankula, muna ƙara muku wa'insu abubuwa sabida ko da kiɗan bai daɗi ba, kada ka damu ma ya daɗi ko bai daɗi ba, wannan ba damuwar ka ba ne ba. Damuwar ka ka kalli me aka yi a cikin yanda kai ma an zaka kiɗan ka kana so ka yi kaza, sai ka ga kawai ka yi wannan abun ba tare da ka ɓata kanka lokaci ba. Wannan shine dalilin da yasa za ga wani zubin muna yin a wato ku kawo darasi kala kala. Duk darasin da muka kawo, kowane darasi, ba za mu kawo darasin baya ba. Duk darasin da muka kawo, za mu mun kawo muku sabon abu wanda zai ƙara amfanar da ku ne. Ba za mu ta kawo muku abu ɗaya ba gaskiya. Ta yiwuwa kai ta ganin kiɗa ɗaya, ko da kiɗa ɗaya za mu ta yi, misali mu ta kawo kiɗa ɗaya, mu ta kawo kiɗa ɗaya kawai za mu ta kawo, amma kiɗan da za mu kawo a cikin sa muna cikin wayansu abubuwan wanda zai amfana da kai. To fa lillahi alhamdu, kada ka damu da wannan. Duk kuma a hasali ma a gaban ka za mu yi kiɗan mai komai da komai. So wannan kenan. Dan Allah mutane su haƙuri, kada su ga ana ta abu ɗaya. Shi sa akwai wanda za su ci tunanin ana ta abu ɗaya, me yasa ba za a yi kaza ba, za a yi kaza ba? A kada ka yi wannan tunanin. Kai kawai tunanin da za ka yi, ka duba wani point guda wanda baka sani ba a baya, kawai ka riƙe shi, sai ka dinka amfani da shi in za ka yi kiɗa. Wannan shi kenan. Bisalam.